Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa albarkacin ranar abinci ta duniya, mazauna birnin Jos sun tofa albarkacin bakinsu game da tsadar abinci. Sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta haɗa kai da wakilai a yankin arewa maso yamma domin magance matsalar rashin tsaro. Sannan za ku ji cewa majalisar wakilai ta sha alwashin amincewa da kasafin kuɗin baɗi a farkon watan Disamba mai zuwa. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, 'yan adawa a ƙasar Ivory Coast sun ƙudiri aniyar ƙauracewa zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Sannan a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Juventus ka iya rabuwa da Ronaldo saboda Mbappe. To kanin labaran namu kenan, sai ku gyara zama domin sauraron cikakkunsu daki-daki. Sunana Rabiu Abdullahi. Ranar 16 ga watan Oktoban kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bikin Ranar Abinci ta Duniya. A al'adance, jama'a daga sassa na duniya na bikin wannan rana ne duk shekara, sai dai kuma bikin na bana ya zo da ƙalubale irin na tsadan kayan abinci a tsakanin al'umma wanda ake alakantawa da cutar COVID-19. Wakilin tashar Unity TV da Rediyo ya samu tattaunawa da wasu mazauna garin Jos, babban birnin jihar Plateau, a inda suka bayyana mishi irin halin tsadar abinci da suke ciki, suna masu neman ɗauki daga wajen gwamnati da sauran masu hannu da shuni wajen ganin sun yi dukkanin mai yiwuwa domin abinci ya wadaci al'umma. A cewar Bashiru A. Adam, jama'a da dama sun samu karayar arziki a sakamakon cutar COVID-19, wanda a cewar shi hakan ya taimaka matuƙa wajen tsadar abinci, yana mai cewa ta hanyar sakan kuɗi wa al'umma ne abinci zai wadata.
Sunana Bashiru, ana kirana da Bashiru E. Adam, kuma ina zaune a U Market, ina kasuwanci, ina sai da kayan abinci haka. Eto wannan sai dai mu ce subhanallahi, wannan rayuwa da muke ciki mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi na rayuwa, amma mun san cewa komai Allah shi yake yi. Bisa rayuwa irin ta yanzu da muke ciki na maganar kunci na maganar abinci, mu abinci muke siyarwa, amma ko da yaushe talaka talaka yana kuka akan maganar abinci. Da shinkafar na ana siyar da ita 250, amma yanzu shinkafa 600, 500. Duk da dai gwamnati tana ta ƙoƙari yaya talaka zai iya samu sauƙi, amma rayuwa ta zama cewa ana cikin wani yanayi akan maganar abinci. Da haka muna roƙon duniya da kuma shugabanninmu su duba wannan lamari na maganar abinci don talaka yana cikin wani hali.
A nata ɓangaren, wata mai suna Alice Dabo ta koka kan irin halin rashi na wadataccen abinci da ya addabi al'umma, tana mai cewa duk wani tallafi da ake cewa ana bayarwa su ji kawai suke yi.
Sunana Alice. Gaskiya halin da mutane suke ciki yanzu ba wanda ya samu rayuwar da sauƙi ba. Domin tun dama muna dan samu kasuwa, ma gashi yanzu kayan ma yayi tsada. Ga kayan yayi tsada, gashi ma kasuwan kuma babu. Ka ta fama tun da safe da kyar ka hadu ka da 200 ko 300 ka dan samu ka ce da yaya. Kana fama da yaya, ga yaya wahala, ga makarantar ma ba kuɗin makaranta. Ba mu ji daɗin wannan yanayin ba.
Sannan ta ja hankalin gwamnatoci da sauran masu ruwa da tsaki da su bunƙasa harkokin gona a ƙasar domin a samar da wadataccen abinci a cikin al'umma.
Gaskiya gwamnati ya taimaka ta wurin a taimaka ma mutane, ko ta wurin ya buɗe boda, a buɗe boda Abinci ya sauka, ya yi ma jama'a masu gonaki magana, ya rage farashin taki.
Shi ma wani mai suna Auwal Bala cewa ya yi duk da dai gwamnati na ƙoƙari a kan talakanta, amma yana da kyau a ce ta ƙara hoɓɓasa wajen samar da wadataccen abinci wa talakawan, yana mai ƙarawa da yin kira ga manoma da su riƙa sassauta farashinsu. Shi kuwa wani mai saida abinci Malam Ahmad Dan Maliki cewa ya yi idan gwamnati ta sa hannun jari a harkar noma kuma ta tallafa wa 'yan kasuwa, to al'umma za su wadatu da abinci. Yana mai cewa kin tallafa wa manoma shi ke haifar da tsadan abinci. Taken bikin ranar abinci na duniya na bana dai ya yi daidai ne da na shekarar da ta gabata, wato kawar da yunwa. Wakilan gwamnatin tarayya sun yi wani taro a ranar Alhamis a jihar Katsina, inda suka yi magana akan yadda za a bullo wa matsalar rashin tsaro da rikicin da ke addabar jihar da ma arewacin Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ce sun yi taron ne don ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci, garkuwa da mutane, satar shanu da sauran matsalolin da ke addabar Najeriya, musamman a arewa maso yamma. Kakakin ma'aikatar harkokin cikin gida, wato Muhammad Manga, ya sanar da hakan a wata takarda da ya fitar a birnin tarayya Abuja. Ministan harkokin cikin gida Mr. Rauf Aregbesola, a lokacin da yake magana a taron, ya ce matsalar ta'addanci a arewa maso yamma ta karu a shekaru 10 da suka gabata, kuma matsalar ce ta fi ciwa gwamnati tuwo a ƙwarya. Mr. Aregbesola ya ce ya je taron da aka yi a Katsina ne saboda neman haɗin kan gwamnati da mutanen jihar ta Katsina don ganin an kawo ƙarshen ta'addanci kuma rayuwar mutane ta koma kamar yadda take a da. Majalisar Dattawa ta sha alwashin amincewa da kundin kasafin kuɗin Najeriya na sama da naira tiriliyan 13 a cikin farkon watan Disamba mai zuwa. Barau Jibrin, shugaban kwamitin kasafi a Majalisar Dattawa, ya ce za su gama aikin kundin kasafin su amince da shi a ranar 3 ga watan Disamba. Mr. Jibrin ya ce za su yi zaman sauraron jama'a a tsakanin 9 da 10 ga watan Nuwamban shekara ta 2020 domin a ba 'yan Najeriya damar sa baki akan kasafin nasu. Kwamitoci da za su zauna za su gabatar da rahotonsu a zauren majalisa ne tsakanin ranar 11 zuwa 18 ga watan Nuwamba, in ji Sanata Barau Jibrin. A gefe ɗaya kuma, jaridar Daily Trust ta ce sanatoci sun fara kokawa da ƙarancin kuɗin shigan da hukumomi da ma'aikatan gwamnati suke tatsowa a Najeriya. 'Yan majalisar dattawan sun nuna cewa dole gwamnati ta dage sosai wajen neman kuɗin shiga. Sanatocin sun yi kira game da gina abubuwan more rayuwa da kuma rage facaka da kuɗin ƙasa wanda su ke cin kaso mai tsoka a kasafin. Shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya zargi hukumomi da ma'aikatun gwamnati da rashin maida dukkanin kuɗin da suka tatso zuwa asusun ƙasa. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum a ranar Alhamis ya ziyarci ƙaramar hukumar Jere, inda ya raba kayan abinci ga iyalai 5,000 mabukata, sannan ya duba yadda wasu ayyuka uku suke tafiya da kuma ƙarfafa wa sojoji gwiwa. Mr. Zulum ya kai ziyara zuwa Gwangulon Lawanti, Kaddamari da Zabarmari, duk a cikin ƙaramar hukumar ta Jere. A Gwangulon Lawanti, gwamnan ya raba kayan abinci ga iyalai 4,000, yayin da wasu iyalan 1,000 suka amfana da tallafin a Kaddamari. A dukkan yankunan kuwa, gwamnan ya samu ganawa da jama'ar, a inda ya ba da umarnin hanzarta ƙarasa ayyukan titin Zabarmari zuwa Maiduguri, gina cibiyar lafiya da kuma gina wata makaranta. Gwamna Umara Zulum ya ba da umarnin ƙarasa ginin cibiyar lafiya da ke Gwangulon wacce aka fara lokacin mulkin gwamna Kashim Shettima. Yayin da yake Jere, gwamnan ya ziyarci runduna ta 195 da ke Zabarmari, Kaddamari da Gwangulon Lawanti domin ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Ministan kwadagon Najeriya Dr. Chris Ngige ya jagoranci zaman cimma yarjejeniya da ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU. Ministan ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince ta biya naira biliyan 30 a matsayin kuɗaɗen alawus ga malaman jami'o'in ƙasar. Gwamnatin za ta biya kuɗaɗen ne kashi-kashi tsakanin watan Mayu na shekara ta 2021 da kuma watan Fabrairun shekara ta 2022. Haka zalika, gwamnatin ta yi alkawarin ware naira biliyan 20 domin inganta ɓangaren ilimi, matakin da ke zama wani ɓangare na cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yajin aikin watanni 7 wanda ƙungiyar malaman jami'o'in ke yi har yanzu. Ministan kwadagon Najeriya wato Mr. Chris Ngige ya bayyana fatan cewa ƙungiyar ta ASUU za ta soke yajin aikinta nan kusa, yana mai cewa gwamnati na ta ƙoƙarin lalubo hanyar kawo ƙarshen yajin aikin. To a labarin ƙetare kuwa, 'yan adawa a ƙasar Ivory Coast ko kuma Cote d'Ivoire sun buƙaci magoya bayansu da su ƙaurace wa zaɓen shugabancin ƙasar da ke tafe a ranar 31 ga watan Oktoban da muke ciki. Gamayyar 'yan adawar sun ɗauki matakin ne don ci gaba da nuna ɓacin rai da shirin shugaba mai ci wato Alassane Ouattara na neman wa'adi na uku bayan ƙarewar wa'adin shi na biyu da kundin tsarin mulki ya ba shi dama. Wannan ya sanya fargabar barkewar ƙazamin rikicin siyasa a ciki da wajen ƙasar ta Ivory Coast irin wanda aka gani a shekarar 2010 zuwa 2011 lokacin da rayukan mutane akalla 3,000 suka salwanta. To yanzu kuma sai labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na shirin ware fam miliyan 360 domin ɗauko Kylian Mbappe daga ƙungiyar Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa, matakin da ke zama babban koma baya ga ƙungiyoyin Real Madrid da ma Liverpool da ke hankoron ɗauko ɗan wasan. Jaridar The Mirror ta rawaito cewa ƙungiyar Juventus ka iya ajiye Cristiano Ronaldo a gefe domin baiwa Mbappe damar watayawa, yayin da ake kallon ɗan wasan a matsayin mafi daraja a duniyar ta maula a halin yanzu. Muddin cinikin ya tabbata, ga alama Juventus za ta raba gari da Ronaldo, domin kuwa ba za ta ci gaba da biyan maƙudan kuɗaɗe ga 'yan wasan biyu ba a lokaci guda. Ana ganin wannan batun na cinikin matashin ɗan wasan shine zai mamaye kasuwar musayar 'yan wasa a kaka mai zuwa, yayin da ɗan wasan ya shaida wa ƙungiyar PSG cewa shi ma yana sha'awar ya sauya sheka. To labarin wasanni kuma shine na ƙarshe a jerin labaran da muka tattara muku a yanzu. A madadin ɗokacin ma'aikatan sashin labaru da al'amuran yau da kullum, ni Rabiu Abdullahi da na rubuta kuma na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.